Tagwayen Maza, littafi na biyu. A littafi na ɗaya mun tsaya inda ni Momi ba wannan ne damuwata ba, ni son ta nake kuma so nake ki aura min ita. Kyam ta tashi a firgice, jikinta har bari yake ta cewa kake so Hussein? A littafi na ɗaya a nan muka dakata, za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce Hamida Momi karo na farko a rayuwanta tun haihuwarsu da ta ɗora hannu a kansu ji kake gau ta ɗauke shi da mari. Tsananin mamaki ya sa duk suka zuba mata idanu. Daidai lokacin Hamida na farfadowa ta ce ƙarya kake Hussein, baka isa ka auri 'yar talaka ba mai aikin gidana, idan ma mafarki kake to ka farka. Hassan ya ƙaraso yana yatsa na fuskansa ya ce karki damu Momi, don wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ni kaina ɗan tausayin nan nata da naji har naji ina son ta. Bai ƙarasa ba shi ma ta ɗauke shi da mari. Hussein ya juya yana kallon Hassan cike da mamaki, ido a waje. Hamida da ke kwance tana sauraron sa ta sako daga saman gado, duk hankalinta a tashe, abinda bata taɓa zato ba. Hussein ya ce me nake ji kake faɗa haka ne Hassan? Ya ce abinda kunnuwanka ya jiyo ma. Idanu Hassan na kaɗawa ya yi jajir, ya ce ƙarya kake Hassan, Hamida ba za ta so ka ba, ni take so ba kai ba. Kai da ke cutar ta, kana musguna mata. Duk bakin da ya furta ki ko ya dawo ya furta so ƙarya ne, don haka soyayyanka ƙarya ce. Mami ta soma sallallami tun tasowarsu, musu ko gardama bai taɓa haɗa su ba, ballanta na faɗa, sai gashi yau zaratan mazan nata na faɗa akan mace, macen ma talaka 'yar aikinta. Hassan ya soma yatsa na fuskansa ya ce to meye ne abin damuwa, tun da yanzu na ce ina so kuma zan aure ta. Ya kalli Momi, Hamida na da kyau, tana da kyau, tana da halaye masu kyau, ta iya kula da miji kuma ta iya ɓoye sirrin kanta da na wani, saboda haka nake santa, domin ita ce mace ta gari, ta fi dukkan wata ɗiyar mai kuɗi da kike so na aura. Ni Momi ina son Hamida ko da kashe na zaki yi, ina son ta. Ya juya ya fice. Husaini har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa saboda ɓacin rai, ya juya ya bi bayan Hassan. Momi iya ruɗewa ta ruɗe, ta shiga tashin hankali sosai, ta juyo tana kallon Hamida da ke kuka, cikin tsawa ta yo kanta. Ƙarya kike munafuka, ba za ki auri ko ɗaya daga cikinsu ba, yana cikin 'ya'yana. Idan ma mafarki kike to ki farka, idan kuma cikin kin asirce min yara ne to wallahi ki saki kurwarsu ko na ƙasƙanta ki da ke da ƙazamar mahaifiyarki. Hankalin Hamida a tashe ta soma kuka sosai, tana ba ta haƙuri kada ta ɓata mahaifiyanta. Momi ta sa ƙafa ta shure ta can gefe cike da ɓacin rai, ta ce a da ina son ki, ina tausayin ki saboda kina kula min da 'yan biyu, ashe ban sani ba kin bi kin asirce min su. To wallahi ki je ki warware wannan abin ko na halaka ki. Kwana 3 rak na baki, kuma daga nan kar ki koma gidana, ki je ƙauyenku, zan zo na same ki. Ta zaro idanu waje tana kallonta, ta ce haba Momi, rufe min baki ko na tattaka ki a nan. Ki fita a rayuwata da na tagwaye na daga yau. Ta finciki jakarta ta juya a zuciya ta farta a nan a durƙushe tana kuka. Lokacin da 'yan biyu suka fita, kowa barin kowa a burkice ya nufi ciki da ɓacin rai. Hassan gun shaye-shayensa ya wuce, shi kuma Hussein gun 'yan matansa. Ranar har kusan dare ba su dawo gida ba. Hankalin Momi ya tashi matuƙa, amma tana jin tsayuwar motarsu ba tare da duba halin da suke ciki ba, ta yi shigewar ta ɗakinta. Kusan kwana 2 ba ta sasa idanunta ba. Duk yadda za ta yi ta sasa idanta ba sa bari, duk fushi suke da ita, a ganin su ba ta son su, tunda ba ta son abin da suke so, so shi yasa suka ƙaurace mata. A wannan safiya tana zaune a falo cike da damuwa, suka shigo kowannen su fuskansu ba walwala. Suna sanye da shadda milik, bambancin ɗinki ne kawai kalan zare da aka musu aiki da shi. Sun yi matuƙan kyau, ga ƙamshin kansu, gashin kansu ya kwanta sosai.
Firif suka je suka Ok, sajen fuskansu ya kwanta sai sheƙi yake. Ta tsara musu ido tana kallon su, ba su taɓa mata kyau irin na yau ba. Yara kamar aljanu. Sai ta ɗaure fuskanta ta daure kanta tana kallon su. Hussein ya fara gaida ta kafin Hassan, amma ba wanda ta amsa. Lokaci ɗaya suka kalli juna suka taɓe bakin su suna yatsuna fuskansu. Dama Hassan bai iya ɓoye damuwansa ba, komai direct yake yin abinsa. Ya ce, "Bomi, mun shirya za mu je Ingawa inda Hamida, muna so cikinmu ta zaɓi wanda take so, sai ki ba mu adres ɗinta." Sai da ta ji maganan bambara kwai, wai ƙarfin hali har kusan faɗuwa ta yi, wai yau Hassan ke mata magana zai je ƙauye kuma neman wata talaka. Ta dube sa da kyau, suna tsaye suna kallonta. Ko kaɗan Hamida bata tako kafar 'yan tagwayen mazanta ba, sun fi ƙarfinta nesa ba kusa ba, kuma ta kowane fanni. Yanzu su a haka ne za su je ta zaɓi ɗaya daga cikinsu cap. Hassan ya katse Momi da tunani. "Momi, jiran ki muke yi fa, kin yi shiru. Ko ba za ki ba mu ba ne?" Ta gyaɗa kanta ba tare da ta yi magana ba. Tashi ta yi ta bar musu falon, suka fito ransu a ɓace, amma sun ƙudura a ransu za su je. Suna tsaye suna shawara, uncle ɗinsu ya shigo. Suka gaishe sa, ya ce, "'Yan biyu kyautar Allah, ina za ku je haka?" Hussaini ya ce, "Za mu je Ingawa duba Hamida ba lafiya." Ya ce, "Hamida ba lafiya? An kai ta gidansu ne?" Ya ce, "Eh." "Uncle, ko kana da adres ɗinta ne?" Ya ce, "Eh, yanzu eh zan tuna lokacin da muka je ɗauko ta ni da mahaifiyanka." Sai ya ba su adres ɗinta. Ya ce, "Idan kuka je kun kyauta kuwa." Suka soma murmushi. Ya ce, "Kun yi kyau tagwayen maza. Ya kamata in sami wannan kwalliyan saboda tarihi." Hassan ya ciro wayansa yana faɗin, "Uncle, kar ka damu, tunda ka taimaka mana mu ma za mu baka pictures ɗinmu." Hassan ya gyara space ɗinsa haɗe da ɗaga waya sama. Hussein ya matso kaɗan kusa da shi, hannunsa a kan glass ɗin. Hassan ya ɗauki hotonsu. Kuma ya yi kyau sosai, suka tura masa a wayansa, ya shiga gidan. Yana murmushi, su kuma suka shiga motansu. Hussein ya ja su. Lokacin da suka iso Ingawa sun ɗan sha wahala kafin su sami gidansu. Suna tsaye bakin garkan gidansu, wato ƙofan gida shine garka. Sun harɗe hannayensu a ƙirjinsu, idanuwansu ɓoye cikin gilasai. Suna jiran fitowanta don sun aika yaro ya kira ta. Ita kuma cikin gida hankalinta a tashe yake don ba ta da wani saurayi a unguwar da zai zo neman ta. Ummanta ta ce, "Ki je ki gani mana, kin taɓa yin kin taɓa kin tambayi yaron ko waye?" Ta girgiza kanta alamun a'a. Hijabinta ta sanya ta fita. Lokacin da ta fito, hannunta na idanuwanta ta sauka a kansu. Sai da ta yi tuntuɓe saboda firgita da wani kwarjini da suka mata. Lokaci ɗaya duka su uku zuciyoyinsu na bugawa. Tana tsaye tana kallon tagwayen maza. Ɗaya bayan ɗaya ta kasa ƙarisawa, su ma suna tsaye sun zuba mata narkakkun idanuwansu masu rikitarwa, wa'anda suka daɗa sa ta firkicewa da dabarcewa. Cikin nutsuwa ta taka inda suke tsaye, amma ta kasa furta kalman ko ɗaya daga gare su. Hussein ya zara madubin idanunsa yana kallonta, ya ce, "Hamida, gidanku haka aka ɓoye maki haka gidanku haka aka koya miki tarban baƙi ne?" Sai da tefar da idanu cike da jin kunya ta sunkuya tana gaida su. Hussein kawai ya amsa. Hassan na tsaye ya sarƙe hannayensa yana kallonta. Sai yau ya taɓa tsayuwa ya kalle ta da kyau. Abin da ya fahimta daga gare ta, ba ta da tsayi sosai, haka kuma ita ba fara bace ba baƙa bace, chocolate color ce, kala mai tsada. Ta fi su manyan idanu da gashin ido. Hancin ta dogo siriri ba kamar nasu ba da ya fi nata tsayi. Ya kai dubansa ga ƙafafunta, duk idanunsu a ɓoye cikin gilas yake mata wannan kallon.
Ta gefen ido take kallon sa baki ɗaya. Ya tafi da hankalinta, har take ji a ranta ina ma Hassan zai zama nata har tsawon rayuwanta. Da babu macen da ta kai ta sa'ar miji a duniya. Ai kam. Cikin siririyar muryanta tana sarƙe ta ce, ko za ku shiga gida ne? Umma na ciki. Hassan ya yatsa na fuska bayan ya cire madubin idanunsa. Yana kallon gidan, ginin laka ne. Ya girgiza kansa, no, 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 ba za mu shiga ba. Sai idan ita za ta fito. Hamida ta saki baki tana kallon sa, ta ce, ita umman tawa? Ya gyaɗa kansa ya ce, ba gunta muka zo ba. Inda kike gurinki muka zo, don haka ki zaɓi ɗaya daga cikinmu. Cap iya ɓacin rairanta ya ɓaci. Ita mahaifiyan tata da take gani a duniya ba ta da kamanta. Kowane irin so take yi wa mutum, ba za ta lamunta ya wulaƙanta mata mahaifiya ba. Karo na farko ta soma yi masa wani kallo mai cike da mamaki. Ta ce, ba na son ko ɗayanku, kuma ba zan zaɓa ba. Hussein ya matso gare ta ya ce, har da ni Hamida? Ki min adalci, ki min adalci mana. Me na yi miki? Ta yatsuna fuska tana kallon Hassan da ya matso shi ma kyam idanunsa a kanta. Bai san me yasa baya gajiya da kallonta ba. Idan ma kyau ne, ai ba za ta fi shi kyan ba. Amma ya rasa me yasa yake son kallonta. Ta ce, haba, saboda halayyanku ba na son ko ɗaya, ba zan auri mazinaci ko mashayin giya ba. Lokaci ɗaya Hassan Husaini suka kalli juna. Ta ci gaba da faɗin, ina muku nasiha, ba ku kaɗai ba, duka masu aikata wani zunubi da ya haramta, ku ji tsoron Allah, ku sani shi ya fi cancanta da a ji tsoronsa fiye da kowa da komai. Ku yi riƙo da abin da ma'aiki ya umarce ku da shi, ku hana kanku abin da ya hane ku da shi. Idan muka zamo haka, za mu kasance masu nutsuwa da samun ingantacciyar rayuwa. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu saboda albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan da Hussein suka tsura mata idanu, ba ƙaramin burge su tai ba, kuma ba komai sun tsaya kuma ba komai yasa suka tsaya saura daga gare ta ba illa zazzaƙan muryanta. Hamida ta tsargu da kallon da suke mata, sai ta ɗan matsa daga baya ta sauke kanta ƙasa. Tana faɗin, lokaci bai ƙware ba, za ku iya gyara rayuwanku, zan kuma zaɓi ɗaya na aura a cikinku. Matuƙar za ku tuba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai ɗan adam, hakika matuƙar za ka roƙe ni kuma ka ƙaunace ni, to zan gafarta maka abin da ke kanka na zunubi, kuma ban damu ba. Ya kai ɗan adam, da zunubanka za yi taɓo sama, ka nemi gafara a gare ni, to zan gafarta maka. Ya kai ɗan adam, hakika da za ka zo min da zunubi cikin duniyan nan, sannan ka haɗu da ni ba tare da ka yi shirka da ni ba, to zan zamo mai gafara a gare ka. Don haka duk mai laifi zai iya neman gafara a gurin Ubangiji. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Allah mai yafiya ne ga dukkan ayyukanmu, don haka mu koma gare sa. Shiru ta tana kallon su ga mamakin ta, sai ta ga Hassan ya mika mata bakar leda, shi ma Hussein ya mika mata tashi. Ya ce, wannan wayata ce, ban yadda ki kira wani ko a kira ki da wayata ba, tawa ce ne kaɗai zan kira ki da ita. Hassan ma ya yatsa na fuskansa ya ce, ni ma haka wayata ban yarda ko ɗan uwana ki kira da ita ba, ko wani ya kira ki ki masa amfani da ita. Kowa da tasa za ki masa amfani da ita, don haka ki kiyaye. Ta yi tsaro tana kallon su cike da mamaki, ta ce, ba zan karɓi wayanku ba, ba na so ku kanku, ba na son abinku idan ba za ku gyara halinku ba. To fa Hamida, su tagwayen ne ba kya so?
Lokaci ɗaya suka ajiye mata ledan a gabanta ba tare da sun damu da kalamanta ba. Ga jama'a an taru, yara da manya, sai kallon su suke suna yaba kyawun tagwayen maza. Sun rasa gane wane jinsi ne waɗannan yara. Kamar aljanu. Su mamaki suke mai saka zoyi inda Hamida baƙar fata kuma talaka. Hassan ya maida space ɗinsa yana furzar da iska daga bakinsa. Ya taɓe bakinsa haɗi da ɗaga kafaɗinsa alamun ko ta zaɓe shi ko ba ta zaɓe shi ba shi ko a jikinsa, don ba zai bar giyar ba. Ya juya ya nufo motansu. Hamida ta bisa da idanu tana kallonsa, bata ji daɗin yadda ya nuna ba, ita ta so ya shiryu ya daina. Ta ji kamar ta ƙara kiransa ya dawo, don wallahi tana jin sansa kamar me. Tana kallo ya shiga mota yana jiran Hussein, shi ma kamar yadda Hassan ɗin ya yi haka ya juya ya fice ba tare da ya yi magana ba. Tana tsaye ta ga sun ja motarsu da ƙarfi sun bar wurin ba tare da sun sake waiwayenta ba. Kada dai sun yi fushi ne suka bar ta nan da nan hankalinta ya tashi. Hawaye na so zubo mata. Ganin kallo ya dawo gare ta yasa ta sunkuya ta ɗauki kayan ta ta shige gida. Tunda ta shiga gidan take kuka sosai. Umma ta so ta tambaye ta lafiya, da ƙyar ta iya mata bayanin komai. Umma ta shiru tana sauraron ta kawai. Momi sai faman zirga-zirga take a tsakanin falo, ranta duk a ɓace. Ta rasa zaman tun fitar su har uncle ɗinsu ya zo ya fita bai fahimci komai ba. Tana nan tsaye suka shigo a tare, Hussein ne ya gaida ta, Hassan kuwa ɗauke kansa yayi yana kallon Dani. Ta bisa da kallo kafin ta maida kallon ta ga Hussein. Ta ce, har kun je Ingawan ne Hussein? Inda wacan banzan? Hassan ya juya yana kallon ta. No mommy, ki daina kiranta banza mana, surukanki ce fa. Me yasa kike haka ne? Ta saki baki tana kallon sa cike da mamaki. Surukata ka ce ko? Ban fahimce ka ba. Ya dubi Hussein kafin ya soma kiciniyan cire rigan jikinsa. Yana faɗin, aurenta za mu yi ni da Hussein. Baki ga mun je neman auren ba ne? To waye ta zaɓa ne? Ya tsana fuska yayi ya zauna. Hussein ya ce, Mommy, Hamida bata zaɓi kowa daga cikinmu ba. Amma ina da tabbacin ni za ta zaɓa. Dan ni na ji magananta. Tana cewa na daina abin da nake yi. Mommy ta ce, har wani abu kuke yi da bata so? Menene shi? Ban sani ba. Hassan ya tarab ya ce, no Umma, ki bari, wannan sirrinmu ne mu kaɗai, ba wanda ya san da shi sai ita Hamida. Mommy ta ce, har da ni mahaifiyan taku? Har akwai abin da za ku ɓoye min, amma wata can mai aiki ta san sirrin ku banda ni? Ya tsana fuskansa ya yi, matsowa ya ƙara yi kusa da momin tasu. Ya mika mata rigan da ya cire ya ce, Momi, kin ji yadda ƙauyen ke wari? Duk ya ɓata min kayan jikina, tashi kawai nake. Duk ta bi ta ɓata min jikina, ba zan iya cin abinci ba sai na yi wanka na canza kaya. Duk mutanen Ingawan nan, kai kai kai, ba ma son cin mutunci fa. To mutane ina ruwansu don kun je garin su? Gaba ɗaya mutanen Ingawan nan babu wani wayayyu a cikinsu, gaba ɗaya 'yan ƙauye ne. Amma ban da haka meye nasu na zuwa kallon mu? Ni da Hussein, ko ba mu yi kyau ba ne, ko akwai wani sabon abu a cikinmu ne? Ya faɗa yana yarfe hannayensa cikin yatsa na fuska. Bakin ciki duk ya biya taru ya cunkushe mata zuciya, ta juya ta fice ta bar su tare da alkawarin sai ta ga bayan Hamida, ba za ta bar gwarzayen mazajenta su ƙare rayuwarsu akan 'yar aikinta ba. Hussein ya ce, gobe za mu je, ina son na ƙara ganinta, zan gaya mata na daina neman mata. Hassan ya tsare sa da narkakkun idanunsa kafin ya ce, impossible Hussein, ba za mu je gobe ba sai next week, kuma ba zan daina ba saboda mace. Haba dai, mace ce fa. Allah ba zan bari ba, kuma ba zan taɓa, kuma ba za ta zaɓe ka ba. In na ga dama sai na canza ta yanzu. Ina Ina da ɓula-ɓulan 'yan mata, kawai dai na zaɓe ta ne. Ina son mace mai ilimi, mai iya kula da miji da ɓoye sirrinsa, saboda haka ne kawai nake son Hamida. Kai ma ka san ba ajina ba ce, ko Turanci ta iya ne? Hussein ya ja tsaki, tunda ba ajinka ba ce, ka bar min ita, dama da ni ta dace ba kai ba, kuma ni take so ba kai ba. Hassan ya lumshe ya lashi jajayen leɓɓansa yana kallon Hussein, yana ɗan wani nazari kafin ya murmushi wanda dimple ɗinsa sai da ya bayyana. Ya ce, to shikenan, na bar ma, kuma ba abin baƙin ciki ba ne, ni da kai duk ɗaya ne. Hussein ya ɗora yatsansa a kan dimple ɗin Hassan, wurin da ya lotsa ya sa hannunsa domin yana son dimple ɗin. Hassan da yawa yakan tsaya ya yi ta kallonsa idan yana magana, yanda wurin ke lotsawa ko yana cin abinci, shi da kawai bambancinsu. Ya ce, ɗan uwana ba zai bar abin da yake so ba saboda ni, ni ma ba zan bar ta ba saboda kai. Allura ce a cikin ruwa, ni da kai za mu gwada sa'a a ga wanda zai ciro ta. Hassan ya murmushi kawai ya janye hannayensa daga fuskansa, idan da sabo ya saba da Hussein wurin taɓa masa dimple. Ya juya ya fice ba tare da yayi wata magana ba. Tun daga lokacin bayan sati sai sun je Ingawa, inda Hamida tun tana kaucewa tana musu wulaƙanci har ta fara sakin jiki da su. Tana ganin haka shi zai sa su daina abin da suke idan suka saba da ita. Wata rana ma har cikin garin suke zagayawa, mutanen garin na biye da su suna kallon fararen mutane. Hassan da Hussein sun soma jin daɗin ƙauyen. Duk da Hassan bai yi da sakin jikinsa ba, amma still yana ƙyanƙyamin ƙauyen kuma baya ɓoyewa, dama shi direct yake komai nasa. Ban manta ba, akwai wani lokaci da suka zo, Hamida ta tursasa musu akan sai sun shiga sun gaida ummanta. Kai tsaye Hussein ya shiga, Hassan kuwa tun bakin ƙofar gidan suka soma rigima da shi akan lallai shi ba zai shiga gidan ba idan har sai ya sunkuya. Dan me za a yi ƙofa ƙarama a ce sai mutum ya sunkuya gida zai shiga? Hussein ya juya yana kallonsa ya ce, oh Allah, dan Allah ka daidaita bakinka. Hassan ya ce, idan dole ne sai na shiga, ka kira wa'annan da suka gina ƙofan su zo su ƙara ma ƙofan tsayi in shiga, saboda ni mai tsayi ne ba gajere ba ne. Hussein ya girgiza kansa kawai cikin mamakin hali irin na Hassan ya shiga cikin gidan. Hamida ta kalle sa, idanunta sun yi raurau kamar za ta yi kuka. Ita dai tana son Hassan, komai yayi yana burge ta. Ta ce, a haka kake so na? A hakan za ka zo neman aure na kana kyamar gidanmu, kana gudun gidanmu? To waye zai baka auren nawa? Kana wulaƙanta ni, kana wulaƙanta arzikinmu. Ta fashe da kuka, ta juya za ta fice, za ta shiga, yayi saurin riƙo hannunta. Sai da ya ji wani shock karo na farko a rayuwarsa, da jikinsa ya soma haɗuwa da na mace. Yana cikin hayyacinsa sai ya yi wani irin ban barakwai, ya saki hannunta da sauri yana yarfe hannayensa. Ita kuma idanu ta tsira masa cike da mamakin. Duk da ita a wajenta wannan ba na farko ba ne, domin ta saba riƙo hannunsa ta raka sa ɗakinsa idan ya sha ya yi mankas. Amma yau ta ji wani daban ba tare da ya yi magana ba. Ya sunkuya ya shiga kamar zai yi kuka, gani yake an raina tsayinsa. Ba don Hamida ba bai ga wanda ya isa ya sa shi dukawa ya shiga nan ba. Haka ya sami Hussein da Umma zaune a tabarma suna hira kamar sun saba can. Bai san Umma a tsorace take da Hussein ba. Kyansa ya ruɗa ta, take ganin ba mutum ba ne. Dan dai Hamida ta ce mutane ne shi yasa ta zauna suna gaisawa, amma jikinta har kyarma yake su yi su tafi. Ganin Hassan ya shigo gidan yasa ta zabura daga saman zaman da ta ƙura masa ido. Ta ci gaba da kallon su ɗaya bayan ɗaya.
Ita bata ga bambancin su ba, ko hasken fatar tasu ɗaya ne, komai na fuskan su har jikin su da tsayin su duk ɗaya ne. Hakan ya sa ta tsorata take, tunaninta ko dai ta yi gamo da aljanu ne yake mata gizo da fuskan biyu, tun daga kayan jikinsu iri ɗaya. Wannan karan ma har kalar kayansu, zanen ɗinkin, ok, ya zaren aikin iri ɗaya ne. Sai ta saki ihu ta shige ƙuryan ɗaki a tsorace, tana karanta Amana Rasulu a bayyane cikin ɗagawan murya. Hussein ya san ta tsorata ne da ganin su, sai ya soma dariya har da taɓa hannayensa. Shi kuwa Hussein sai ya tsana fuska yake, dama tunda ya shigo gidan ya ga yanda yake ya koma. Da sauri Hamida ta maido sa kusan sau uku, yana shigowa yana fita. Hamida na maido shi, da ƙyar ta samu ya ƙaraso ciki. To gashi tsohuwarta ta ƙara hautsana shi, ta maida shi wani dodo. Tana ganin sa za ta wani shige ɗaki tana addu'a. Da ƙyar Hamida ta je ta lallaso Umma ta fito da ita, suka gaisa tsaitsaye da Hassan. Ya ce, "No Hamida, ki yi haƙuri, amma gaskiya ba zan iya rayuwa a nan gun ba." Hussein ya juya yana kallon gidan, bai ga wani abin ƙazanta ba, ko ina tsaf an share. Ya yi magana ne tuni Hassan ya juya ya fice. Yana isowa ƙofar gida ya manta da sai ya sunkuya ya sa kai, ji kake ya bugi goshi wurin maganin ka kenan. Ƙara ya saki, ya sa hannayensa ya riƙe kwan, suka fito a guje domin sun ji ƙara. Suka same sa yana luliya wurin, goshinsa ya tashi. "Allah ba zan ƙara shiga wannan gidan ba idan ba za a ƙara ma ƙofar nan tsayi ba." Ya duka ya fice a harzuƙi. Hamida ta fito tare da Hussein, ta raka su suka ɗauki kyautar su da suka zo da ita ta takalmi masu kyau. Komai iri ɗaya, bambancin kala ce kawai. Dama haka suke mata kyauta, duk abin da za su bata iri ɗaya ne, sai dai su bambanta kala. Idan sarƙa ce iri ɗaya ce, sai dai ɗayan tana da ɗigon baƙi, wata ɗigon ja ko wata kalan. Idan atamfa ce, zane iri ɗaya banda kala, lace, English wears da sauran kayayyakin da suke kawo mata. Duk iri ɗaya suke bata kuma lokaci ɗaya. Su ba su yarda su yi hassadar junansu ba, saboda ba su so cikinsu a ce wani ya fi wani, sun fi so a ce daidai suke. Komai za su yi sai sun shawarci junansu. Da haka suka yi sallama suka fice. Ta je ta samu Umma suka soma tattauna zancen. Akwai wani lokaci sun dawo daga Zaga garin suna. Suna tare su uku suna hira. Gabda za su iso gidan, Hamida ta ja ta tsaya, ta zawo idanu waje. Duk suka dube ta alaman tambaya. Da hannu ta nuna musu gidan su Momi. Suka gani tsaye tare da wasu gardawan maza. Ana rushe musu gida. Nan da nan Hamida ta soma hawaye. Suka ƙarasa wurin. Umma na daga gefe tana kuka. Hamida ta rungume ta. Momi kallo ɗaya ta yi wa 'yan biyu ta ɗauke dubanta gare su. Hussein ya yi ƙoƙarin hana ta. Hassan ya riƙo sa ya ce, "No bros, ka ƙyale kawai, ka bari Momi ta yi abin da take so, ko za ta samu sauƙi a cikin zuciyanta. Mahaifiyar mu ce, idan wannan abin zai sa ta farin ciki ka bar ta ta yi, ta ji sanyi a ranta." Hassan ya shiru lokaci ɗaya yana sa baƙin gilashinsa. Suka sarƙe hannayensu a ƙirji. Suka haɗe waje guda suka jingina jikin motarsu suna kallon su. Sai da Momi ta sa aka yi wa gidan kaca-kaca aka rushe komai sannan ta shiga motarta. Mutanenta na biye da ita suka bar garin Ingawa. Hussein ya ciro wayansa ya matsa daga gefe, shi ma Hassan haka yayi. Suna tsaye suna kallon yanda Hamida ke kuka har ma'aikatan da suka kira suka iso kusa da shi. Kusan kashi biyu suka kira, kowa ya kira nasa. Hussein ya ce duk su haɗa hannu su yi aikin tare, shi ya yi musu bayanin yadda yake so A bige kafin ya juya yana kallon Umma ya ce, "Umma, ku je maƙota ku zauna har na wasu kwanaki kafin a gama ginin nan." Umma ta shiga wani gida tana hawaye, Hassan sai kallon Hamida yake tana sharan ƙwalla. Don haka zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na uku. Kada ya manta, wannan littafi mai suna Tagwayen Maza kuke saurara daga bakin Maman Yusuf, wanda Fatima Zara ta rubuta. Mu je zuwa a cikin littafi na gaba don jin ya za ta kasance.